Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
‘Yar Maula kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bai tsaya ba kuma bai mata magana ba, sai ma ƙara aikin shi da yake don shi daɗin taɓa su ma yake yi. Musamman da ya gansu ƙiƙama ƙirjin nata ga su yana saka hannunsa suna lumewa a ciki kamar balon. Wayyo Sa Umar, ina son ka fa. Don Allah ka bari, Allah da zafi. Shi kuma yadda take magana a narke sai ƙara tada masa da wani irin sabon sha'awarta, sai yana ganin kamar ma sambatun daɗi take masa. Ganin ya ƙi daina ne yasa ta fara masa kuka tana cewa, ni fa bana so, na ce ina son ka kuma baka daina ba. Ganin kukan gaske take masa bilhaƙi da gaskiyarta yasa shi ba dan ya so bai zare hannunsa daga cikin rigar nata. Yana binta da wani irin mayataccen kallo na 'yan sakanni kafin ya ce, Allah ya ceci ki yarinya, dan sai a lokacin ya fara jin daidai. Riƙo hannunta yana cewa, kin ci abinci? Shiru ta dan sai a lokacin mata tana rabanta da ta ci abinci, ita ta ma manta. Dan yau sam ta kasa cin komai, zulumin rabuwarta da ummanta. Jin hannun shi ya ɗora bisa saman rafaffen cikin ta sa ta saurin farga, wanda daidai yana cewa, a'a my wife bata ci abinci ba, mu je falo na baki da kaina. Bata tanka masa ba, aka suka nufi falon wanda a saman dining ya zaunar da ita like small baby. Nufar fridge ɗin da ke gefen dining ɗin yi, wanda nan ta ga ɗauko lemon roba da Peak yogurt, gefe guda kuma kaji ne gasassu ga kuma naman rago, kowannen su gasassu ne. Wayyo ni Allah na, ta faɗa a ranta. Kana tana bin sa da kallo, tana mamaki yadda Sa Umar yake mata, mutum mai shigen bakin musulunci ga isa wai, amma kuma sai wani rawar jiki yake mata haka. Tuno da zan kada ɗiyan matarsa wato Hajiya da ya sa jikin Safiya ta yin sanyi, don tabbas ko ba faɗa mata ba ta san Laila ta fi ta kyawu, hasken fata da komai, fara ce kar da ita, ga kyawun jiki da kuma fuska, komai masha Allah. Ita kan ba wata kyakkyawa bace ba can ba, baka ce amma ba irin baƙin ɗin nan ba, sai dai akwai dulin idanu ga cikar sumar kai da na gira. Ba ta da hanci mai tsawo aka san Laila, sai dai ta akwai dimple duk inda ta dara, ga ɗan siririn wushirwa da yake bayyana. Diri kan alhamdulillah tana da shi, duk da Safiyatu ba wata doguwa bace, matsakaiciya ce dai. Don idan ta tsaya ga Sa Umar ma a kafaɗar shi ma da ƙyar take kaiwa. Muryar ta tsinkaya yana cewa, Tawan. Da sauri ta ɗago tana kallon sa, tunanin me yake ne haka? Babu komai, ta ba sa amsa a taƙaice. Lemun ya fara zuba mata a glass cup yana miƙa mata. Kallon sa tai don ita ba ta tunanin za ta iya cin wani abu a wurin. Na ƙoshi. Mata da wani irin kallo yayi wanda yake mata, wanda yake sa ta yin abu da bata shirya ba. Ƙara miƙa mata yayi aiko a wannan karan babu musu ta saka hannu ta amsa. Yana kallon ta dan san bata sha da yawa ba ma. Ta ajiye tana nare nare da idanu da cewa, wallahi na fa ƙoshi. Oke tamki ci kazar ko ba yawa ne. Kin ji my wife ɗina? Ganin bata ba sa amsa ba ne bai sa shi miƙewa yana miƙar da ita daga tsaye. Zama a wani ciyayi yana zaunar da ita bisa cinyarsa, da kai shi ya fara bata, wanda tun tana daurewa har ta fara amsa dai. A haka dai sai da tabbatar da ta ƙoshi sannan ƙyale ta, shi ma ya fara cika cikin shi. Bayan ya kammala ne suka nufi bedroom. Kin yi sallah? Tambayar da ya mata kenan. Eh na yi, ta ba sa amsa a gajarce. To bar na yi wanka sannan na ɗauro alwala, ya faɗi magana yana zaunar da ita a bakin mirror. Da toilet ɗin ya wanda tana zaune ya fito jikin shi nan yana ɗigar da ruwa, hannun shi ɗauke da ƙaramin towel yana goge sumar kanshi da na ƙirjin shi. A ƙugu ya ɗaura towel ɗin, saurin sun da kanta a ƙasa ta wanda yana ganin ta ta gefen idanu. Murmushi yana nufo inda take a tsaye ɗin. Safiya, je ki privacy ki ɗauko ki ɗauro alwala mu yi sallah ko na godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ya kuma bani ke. Babu musu ta juya haɗi da nufar toilet ɗin, wanda bayan ta ɗauro alwala ne ta fito. A nan ta tada sallah, a nan ta har ya ajiye mata wata izara hijab, shi kuma yana saye da jallabiya ya shimfiɗa masu sallaya. Kallon yana sakar mata wani ƙasaitaccen murmushi kamin ya ce, bismillah. Ya faɗi magana yana ɗaukar hijab ɗin yana saka mata. Ita dai kam da ido kawai take bin shi, don har ga Allah a wannan lokaci ya fara bata tsoro. Tare suka yi sallah, wanda bayan sai da sallah ne ya ɗaga hannun shi yana musu addu'o'i. Bayan nan ne ya mata tambayoyi akan addinin nata, wanda nan ta bi shi ta ba shi amsa daidai da abin da yake tambayar ta. A tare suka yi sallah, wanda bayan sai da sallah ya ɗaga hannun shi yana musu addu'o'i. Bayan nan ne ya mata tambayoyi akan addinin ta, wanda nan ta ba shi amsa daidai da abin da ya tambaye ta. Murmushi yana miƙewa har da ya daɗe sallah ya nufi wardrobe yana ajiyewa. Ita kam jikin Safiyatu ya yi sanyi ƙalau. A zuciyarta tana cewa, to ba dai a nan ɗakin zai ce zai kwana ba. Dan ta kuma ba kanta da amsa da tabɗi ai ku da yau ba zan iya bacci ba. Muryar sai ta tsinkaya yana cewa, ga sleeping dress ɗinki nan ki saka. Kallon sa kawai tai babu musu, jikinta har rawa yake, ta saka hannunta tana amsar kayan barcin. To ka fita sai na saka.
Murmushi yana juyawa, wanda a zuciyarta tana jin sanyi don ta ɗauka fitar zai ko sai daga ya saka jam lock ya rufe ƙofar. Zaro ido ta yi waje tana bin sa da kallon rashin fahimta, wanda san bai ko ƙara kallon ta ba, ya fara kicin ya cire jalabiyar jikin shi. Bayan ya cire ne ya nufa kan bed yana cewa, "Idan kin kammala ki taho ki kwanta, kin ji mai Sofi?" Ya faɗi magana cike da shaƙiyanci don ya lura duk ta ce. Bata ba sa amsa ba, don bin sa kawai take da kallo tana mamakin to a haka ne zai kwanta daga shi sai short nika, babu ko singlet, kuma wai da shi ne za ta kwanta kenan. Ganin yana jan bargo ya sa ta saurin nufar gefen wardrobe tana ɓoyewa don ta saka doguwar riga ta baccin mara nauyi, sai dai kuma transparent ce, babu abin da bai bayyana ba na jikinta. Nufar wani madaidaicin sugar cushion tai da ke gefen super cushion tai da ke gefen gadon ta kwanta a kai. Tsawon lokaci bai ce mata komai ba, yana kallon duk abin da take. Ƙyale ta har ta kwanta, wanda bai fi da minti 30 ba ta ji ba ta jin motsinsa. Na hankalinta ya kwanta, wanda bata ɗauki dogon lokaci ba bacci awon gaba da ita. Shuka gogon naku ganin haka yasa shi miƙe yana nufar inda take kwance. Binta da kallo gani yadda ta takure tana bacci. Tausayin da ne ya kama shi, don tabbas ya san gajiya ne sa ta barci. Don ba da don haka ba kam san ba za ta iya barcin ba. Saka hannu yana ɗaukar ta cak yana rungumar ta da faɗan ƙirjin shi, yana nufar saman gadon da ita. A hankali ya kwantar da ita, yana kwanta haɗi da rungumo ta saman ƙirjin shi, yana ja musu bargo haɗi da kashe hasken ɗakin ta hanyar maida shi dim light. Shafa bayan ta yake yi haɗi da sumar kanta da ya kwanta rub har gadon baya. Ita kam abinka da idan kai bacci a tsorace san baka iya baccin kirki, hakan sa ta fara jin ana shafa ta kamar a mafarki. Jita yana saka mata hannu a cikin ƙirjinta ana matsa, da sauri ta buɗe idanunta tana ƙara motsa su. "Wayyo ya Umar, kana ina?" Dan san bata kawo cewa shine yake wannan aiki ba. Harshen sa ya kai yana lashe gefen fuskar ta haɗe hura mata saman kunnenta da cewa, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zan miki." Yana magana ne da sarƙewar numfashi. Duk magana ɗaya sai ya ja wani irin numfashi. "A'a, ni daga bari kawai." Kamin ta ƙara wannan maganar ne kai bakin sai yana haɗewa da nata. Kici ta fara amma kuma ta kasa ƙwace bakin nata. Yana shafa ta haɗi da ƙara manna harshen sa saman leɓɓanta, yana tsotsa sosai yanda ba za ta iya ƙwacewa ba. Tun tana ture shi ta gaji, don shi akan a hakan aikin shi yake, don hannun shi na ƙasan mara yana binta da wani irin salon da zai tabbatar da ta ji daɗin abin da yake mata. Jin ta bai sa shi sakin abin bakin nata yana binta da kisan har ya sauka saman dukiyar fulayenta. A ne fara shan su kamar ƙaramin yaro. Ƙirjinta kam da suke lumbub har wani girma suka ƙara lokaci guda, nipples ɗinta kuma ya ƙara shigewa. Sa hannun shi yana jan su haɗi da bulbula su, wanda tuni Safiyatu ta yi ruf, don a wannan karan ta rasa ma me take ji, daɗi ne ko akasin haka. Haka ya fara sauka da yatsunsa zuwa ƙasanta yana zare abin da yake jikinta. Bakinta ne ya mutu sakamakon jin yatsansa a ƙasanta yana wasa da shi haɗi da karkaɗa. Wani irin daɗi take ji har tsakar ƙwaƙwalwarta. Shi kan gogon tuni fara fita a hayyacinsa, tuni ya fara fuskar da wani irin numfashi yana ƙara manna ta a jikin shi sosai. Ganin yadda ta yi ruf ya sa shi duƙa haɗi da kai bakin shi cikin jikinta yana lashewa haɗi da shanye ruwan jikin nata. Ita kama yanzu ta daina ƙoƙarin ture shi, illa ma ƙara danna masa kansa da take a ciki don ya sha mata da kyau. Sam ta manta ma fa Sa Umar ɗinta ne. Sa Umar ɗin nan ne fa. Shi kam cike da jin daɗin ta yake bin shi a hankali kwance. A daidai wannan lokacin ne kuma ya ƙoƙarin shiga jikinta. Ji kake bus, sai da ya ƙarar sau uku a lokaci guda. Wani irin ƙaran azaba Safiya ta saki, wanda cikin sauri ya kai hannun shi na toshe mata baki. Hawaye ne yake sintiri na bin saman kwancinta, yayin da tuni Umar ya rasa natsuwarsa sai ya fice daga cikin hayyacin saboda daɗinta. Babu ji babu gani fara aikinsa babu ƙaƙƙauta. Na a wannan lokaci tuni ya sauke hannun shi a bakinta. Muryar ta kam ya dushashe, babu ƙarfi a wannan lokacin. Ƙasa ƙasa take kuka haɗi da cewa, "Wayyo Umar na, Sa Umar za ka kashe ni, wayyo Allah, don Allah ka haƙuri, na tuba, wayyo Sa Umar." Duk wannan ihun da take bai san tana yi ba, wanda ganin har tsawon awa guda bai jin zai sauka ya sa shi fara ƙoƙarin kawa, don ya san Safiyatu ƙaramar yarinya ce, ba za ta iya da shi a lokaci ɗaya ba. Haka tun Safiyatu na iya ɗaga ɗan yatsanta har ta daina, jikinta kam babu inda yake iya motsi. Jinta da yayi ta saki masa sa shi fahimtar cewa ya suma musu da 'yar mutane ne. Haka yasa ci gaba da yi da sauri sauri don ya samu gamsuwa ya koma ya yi jinya. Yana ji yana ƙara ta sosai, amma saboda fitinar Umar sun ya kasa dakata har sai da ya fara jin yana ruwa, sannan ya ƙyale ta haɗi da mai da numfashi. Kana yana sauke ajiyar zuciya. Minti na biyu yana a haka kamun ya saurin miƙewa daga zaunen da yake yana ɗago fuskarta. "Hello my wife." Girgiza ta yake a hankali, amma sam ta kasa ko da motsa yatsanta ne. Ganin haka ya sa shi miƙewa, zuciyar shi yana cewa, "Na shiga tara. Yau na yi ma yarinya ƙarama bugun aika aika." Na faƙa mafiricin bedroom ɗin yana ɗauko ruwan roba haɗi da nufota.
Har wasan bed ɗin yana buɗe robar ruwan yana shafa mata a saman fuska. Wani ajiyar zuciya ta sauke haɗi da firgigit tana ƙoƙarin miƙewa daga kwanciyar da take. Ihu ta saki sakamakon jin wani irin sabon raɗaɗin azaba, ƙafafunta kam duk sun mata nauyi. Wayyo sa Umar, ƙafa na. Ka ɓalla ni, wayyo umma na, ki zo ki taimake ni. Kafin ta ƙarasa magana ne saurin haɗe bakin shi da nata yana ƙwaƙume ta haɗi da hura mata iskar bakin shi a hankali. A haka ne ya samu da ta shiru ta tsagaita da kukan. Safiya, ya kira sunanta cikin wani irin murya da san bata san shi da shi ba. Sam ta gaza buɗe bakinta ma bare kuma ta iya amsa shi, don yadda take jin muryar ta san baya fita da kyawu saboda tsabar kukan da ta sha. Ki haƙuri Safiya, ban yi hakan don na ga na saka ki a cikin wannan halin ba, sai don na ga na saka ki cikin farin ciki. Dan duk da bani da abin da zan saka miki da shi a halin yanzu. Kin bani duk wani farin ciki, ina alfahari da ke a matsayin mata a gare ni. Allah ya miki albarka, na gode kuma na ji daɗi da kika kawo min martabar ki da mutuncin ki har zuwa ɗakin mijinki. Yana magana ne yana shafa sumar kanta da wahala yasa duk ta yamutse. Gaskiya Umar mugu ne, abin da take cewa kenan a ƙasan zuciyarta. Ni ka cika ni, bana so bacci, bana son yin bacci akan bed ɗin nan. Oke to mai faɗi magana yana ɗaukar ta cika da nufar toilet da ita. Dan ya fahimci abin ka gasa bai shiga harkar bacci ne ba za ta iya a wannan yanayin ba. Ruwan ɗumi ya haɗa mata da magunguna kamar su Dettol da sauransu. A haka dai ta gasa ta wanda sai da mata kusoso sannan ya ce ta yi wankan tsarki. A tare suka tsarkake jikin su sannan kuma ɗaukan ta ya fito wajen bedroom ɗin da ita, don tabbas ya san ba za ta iya taka ƙafafunta ba. Shi kanshi bai san aika-aikar da ya yi ba sai a yanzu da yake mata gashi sosai ya yi mata ciwo wanda tausayin Safiya ya gama kama shi. Nufar bedroom ɗin shi ya da ita, wanda a nan ya kwantar da ita saman ƙayataccen gadon shi. Shi ma kwance yana kuma rungumar da saman faffaɗan ƙirjin shi, don ji yake kamar wani abin zai raba shi da Safiya. Lokaci ɗaya bacci ya yi awon gaba da ita, wanda a haka ya ta shafa bayanta da sumar kanta zuwa saman wuyanta. Tabbas taste ɗin yarinyar shi kanshi na daban ne, amma kuma dole ya ɗaga mata ƙafa ko da zuwa gobe ne, don shi ko yanzu bai kai ga bai ƙi ya ƙara ba. Kallon fuskar ta da ta yi lumlum duk ta sa na kuka, a hankali ya furta, "Sorry my wife, kina da wani ni'ima ne ta daban a cikin ki wanda babu namijin da zai iya saurin raba jiki da ke. Sorry kin ji, ba zan ƙara miki ba sai zuwa gobe." Ya faɗi magana yana kuma ja musu blanket, addu'a ya musu kamun shi ma nashi baccin ya awon gaba da shi. Wannan kenan. To a ɓangaren Laila kamar yadda ta ga rana haka ta ga dare. Ta yi kuka kuma ta nadama har ta bari Umar ya mata kishi. Sanin waye Umar ɗin a wannan dare ne ta tsinci kanta da nufar salaya tana ɗoro alwalan nafila wanda iya shekarun ta bata taɓa yin shi. Amma a yau ta san wannan hanyar shine kaɗai zai sauƙaƙa mata zafin kishin da ke bijiro mata, don ji take kamar ta saka ma gidan petroleum da ashana. Gashi gidan kowa da kowa ma ya huta. Amma a haka tana zaune saman salaya ƙarfe 3 dare. Kiran sallah asubahi nesa ta gabatar da sallar ta, sannan wannan nauyin bacci ya ɗauke ta. Wannan kenan. Ya Safwan, shin ka ji wai yaya Umar yayi aure? Dan shan murya haɗi da nuna kamar bai san magana ba, sannan ya ce, "Yayi aure Maryam. Allah ba shi zaman lafiya." Amin. Amma ni abun ya bani mamaki. Amma wata yana zuwa a gani bace bai aura ba, yanda nake ji ma, duk da shi samu da rashi duka na Allah ne, amma na yi matuƙar mamaki. Ta faɗi magana tana mai ƙara kara wayar ta saman kunnenta. Murmushi Safwan ya na iya laɓa kafin ya ce, Haka ne Maryam, ashe kin fara hankali." Dariya Maryam ta saka kana ta ce, "Au, dama kai haka ka ɗauke ni." Bai bata amsa ba ne bai ci gaba da aiki shi, wanda haka ya sa ta cewa, "Ya Safwan fa wai kilinan sa ce fa, kuma maula suke da mahaifiyar ta." Cike da tsananin mamaki ya ce, "What? Yar maula? Yar maula fa yanda ka jin nan ya Safwan, ni kaina abin ya ɗaure min kai, ba ƙaramin mamaki ne ba da na samu wannan labarin. Allah ba su zaman lafiya," ya bata ansa da ƙiri. Amin. Ne ya tambaye ta lafiyar ta da na bebinta kamun da ƙarshe bata sallama ya datse kiran. Wannan kenan. A ɓangaren sa Umar kam da amaryarsa, kiran sallah asubahi a kunnensa. Wannan dalili ya saka shi miƙe haɗe da ɗauro alwala ya shimfiɗa sallah ya fara sallah. Da ya idar ne ya ci gaba da tasbihi da ma Allah godiya, haka har gari ya fara haske. Ita kan Safiyatu kam ko motsi ƙwara ba ta ba, baccin ta kawai take hankali kwance. Ganin gari ya fara haske sa Umar miƙe haɗe da nufar inda take. A gefen gadon ya zauna yana mai bin fuskarta da kallo inda ta yi laushi ta yi yaushi ne, tausayinta ya kama shi matuƙa. Wannan dalili ya sa shi kai hannun shi yana shafa fuskarta da kiran sunanta a hankali. Kama a farki ta jiyo muryar heron nata yana kiran sunan nata, wanda jin haka ya sa ta gigib miƙewa daga zaune tana murmushi sakin mata, wanda a maimakon ta mayar masa kawai sai ta saka masa sabon kuka tana kiran sunan ummanta. Sauran jata jikin shi yana manna ta saman kirjinsa. "Sorry mai Safiya, ba zan ƙara miki ba sai kin warke." Yana faɗin magana ne ya shafa gadon bayan ta alamar rarrashi. Shiru tana tsagaita da kukan nata haɗi da ƙoƙarin miƙewa tana raba jikinta da nashi. "Wash," ta faɗi magana lokacin da ta sauke ƙafar ta ƙasa. Sauran gwamnati yana mata sannu.
Wanda da ƙyar ta iya tsayawa tana cije leɓɓa. Ganin ta fara tafiya kamar mai koyon tafiya sashi rungume ta yana manna ta jikin shi. A haka suka isa toilet, da kai shi haɗa mata ruwan ɗumi yana cewa ta shiga. Kallon shi tana raina da idanu kafin daga bisani ta ce, "To, ka je daga waje, ai zan iya da kaina." Murmushi ya da kissing ɗin saman goshinta yana fitowa daga privacy ɗin. Tsayawa ta tana bin ko'ina da kallo kafin ta fara wanka tana gasa jikinta sosai. Dan ba ta son duba ƙasanta saboda ganin yadda ya ji mata rauni. Sai da ta yi kukanta tuƙuru sannan ta wanke jikinta ta fito. A jikin mirror ta same shi ya ajiye mata duk wani abin da za ta buƙata. To, a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.